Kusan shekaru 1000 da suka gabata, a wani ƙarni wani gawurtaccen mayaƙi ya bayyana daga cikin faɗin tsaunukan Asiya wanda zai girgiza tushen tarihi. Mutum ne mai tsananin buri da muradai, jajircewa da kuma rashin tausayi mara misaltuwa. Wannan ko ba kowa bane face Genghis Khan. Genghis Khan shine wanda ya kafa daular Mongolia. Wannan daular ita ce daula mafi girma da ke a haɗe a tarihin duniya, wacce ta fara tun daga gabashin Turai har zuwa Asiya, kuma ta mamaye fili sama da kilomita miliyan 24. Duk garin da ya nufa, yakan farmaki garin ne ba su yi zato ba su yi tsammani ba, sai dai su ji sautin kofato mai jijjiga ƙasa ya tunkaro su kuma ya halaka su kafin su ankare cikin tsananin sauri da zafin nama, kamar an yi ruwan sama an ɗauke a lokaci guda, sai dai kawai bayan ƙura ta lafa a ga jini a ƙasa a malale da gawarwaki kwance, kai ka ce mutuwa ce ta gifta ta wurin. Genghis Khan fitaccen jarumi ne wanda ya yi amfani da sabbin dabaru don kayar da abokan gabansa a yaƙi. Yana sanya tsoro a cikin zukatan abokan gabansa da kuma ƙwarjini ga mabiyansa. Wannan shine tarihin Genghis Khan. An haifi Genghis Khan a shekara ta 1162 a cikin ƙabilar makiyaya a cikin mafi tsatstsauran muhalli a Mongolia a tsakiyar nahiyar Asiya. An haife shi da wani alamar taruwan jini a hannunsa wanda a ƙabilarsu suna canfa hakan da cewa zai cimma nasara a rayuwar shi. A wannan lokacin aka naɗa mai sunansa na asali, wato Temujin. Temujin ya tashi cikin wahala da matsananciyar rayuwa, sabida a wannan lokacin mutanen Mongolia a rarrabe suke ƙungiyoyi daban-daban, inda kowace ƙungiya akwai shugaba, kuma waɗannan ƙungiyoyin suna cikin faɗa kusan kullum. A wurin 'yan Mongolia kowace ƙungiya na buƙatar mutane da yawa, shi yasa suke auren mata sama da ɗaya. Hakan ne yasa mahaifin Temujin yake da mata biyu a wannan lokacin, kuma Temujin yana da 'yan uwa maza huɗu da kuma 'yar uwa ɗaya. Lokacin da ya cika shekara 9 an aurar da shi kamar yadda yake a al'adarsu. Sunan matar shi Borte, 'yar ma'abociyar ƙungiyarsu. Duk da cewa ba haka iyayen suka tsara ba. Sabida a lokacin mahaifin shi ya shirya raka shi ƙungiyar Merkit saboda ya zaɓi matar shi da zai aura idan ya ƙara girma. Amma da suka tsaya da zango a ƙungiyar Ongerat, Temujin ya ga Borte kuma ya ce wa mahaifin shi ita yake so ya aura. Kuma mahaifin shi ya amince, duk da ya san cewa hakan kamar sun zagi ƙungiyar Merkit ɗin da ke jiran Temujin ya zo ya zaɓi matar aure a wurinsu ne. A hanyar dawowansu gida, tawagar mahaifin Temujin sun haɗu da wasu ayarin matafiya 'yan ƙabilar Tatars, har ma suka yada zango tare. A nan ne shugabannin ƙungiyoyi guda biyun, wato baban Temujin da kuma shugaban ƙungiyar Tatars ɗin, suka yi musanyen abin sha kamar yadda suke yi a al'adarsu. Sai dai bai sani ba, ashe sun saka mai guba a ciki. Bayan komawarsa gida ya yi fama da kanshi wa tsawon kwanaki 3 sannan ya rasu. Bayan mutuwar mahaifin shi sai mabiya ƙungiyar mahaifin nasa suka tafi suka bar iyalan mahaifin nashi, wato mahaifiyar Temujin da kishiyarta da yaransu. Saboda a tsarin ƙungiyoyinsu su suna bin shugaban da ke da ƙarfi ne, saboda haka wanda ya fi ƙarfi shi ake naɗawa a matsayin shugaba. Sun so kashe Temujin ma saboda shi ne magajin mahaifinsa, amma ya tsere. Helun, wato mahaifiyar Temujin, ita take gudanar da iyalin bayan mutuwar mai gidan, amma hakan bai hana yaran kishiyar da yaran ta faɗan yan ubanci ba. Wannan rashin jituwa ya ci gaba da faruwa a tsakaninsu a inda har ya girmama. Wata rana lokacin da Temujin yana ɗan shekara 13, ya dawo daga kamun kifi yana riƙe da shi a hannunsa, sai ɗan uwan shi ya zo ya warce daga hannunsa. A fusace sai Temujin ya ciro kwari da bakan shi ya harbe ɗan uwan nasa da suke uba ɗaya. Wannan shine lokacin da Temujin ya yi kisan shi na farko. Zuwa lokacin da ya cika 15, ya fi 'yan uwan shi girma, ƙarfi da kuma iya doki har da farauta. Shi yasa 'yan uwan suka fara nuna mai girmamawa saboda ya fi su ƙarfi, kuma hakan na nufin ya zama shugabansu. Daga nan labarin jarumtar Temujin ta fara yaɗuwa sassa daban-daban, har labarin ya ƙarasa ga zuwa ƙungiyar da suka yi watsi da mahaifiyar shi da 'yan uwan shi lokacin da mahaifinsu ya rasu. Hakan ya zama musu barazana, wannan ce ta sa suka kai masa farmaki tare da ƙungiyar shi, sannan suka kama shi suka kulle shi saboda tsoron zai iya tattaro 'yan uwan shi ya kawo musu hari saboda watsin da suka yi da su. Bayan kama shi da suka yi, ya samu ya kubuce daga hannunsu, amma bayan kwanaki 9 da guduwan shi suka ƙara kamo shi kuma suka ɗaure shi, sannan aka kulle shi a tanti tare da masu gadi. Bayan wasu kwanaki da kama shi, ya yi faɗa da masu gadin kuma ya fi ƙarfinsu, ya gudu har ya yi nisa, amma marin katakon da ke wuyan shi ya hana shi tsallaka ruwa, shi yasa ya koma kafin a kula da cewa ya gudu. A hanyar komawarsa sai ya haɗu da ɗaya daga cikin masu gadin wanda ya kasance ya yi aiki da mahaifin Temujin.
Shi ne ya taimaki Temujin har ya bashi doki ya gudu. Duk wannan ta faru ne lokacin yana ɗan shekara 16. Bayan ya kuɓuta, ya nufi dangin matarsa, wato Borte. Ya je da niyan ɗaukar matar shi ya tafi da ita. A nan ne mahaifin Borte ya ba wa Temujin rigar fata ta girmamawa a matsayin kyauta. Daga nan sai Temujin ya maida Borte wurin mahaifiyar shi, sannan ya ɗau kyautar da mahaifinta ya bashi ya baiwa shugaban wata ƙungiyar mai suna Togrul shi ma a matsayin kyauta. Ya yi amfani da wannan kyautar domin neman abota mai ƙarfi a wajen Togrul, shi kuma ya yarda. Bayan nan ya nemi taimakon Togrul wajen ƙwato mulkin mahaifinsa. Togrul ya yarda da buƙatarsa ya kuma bashi haɗin kai domin cimma muradinsa. Temujin ya ci gaba da fafutukar haɗa kan dakaru domin cimma ƙudurinsa. Kwatsam labari ya zo mishi cewa ƙungiyar Merkit ta farmaki ahalinsa. Kowa ya tsira, amma banda sabuwar amaryarsa, wato Borte. Ƙungiyar Merkit ɗin nan ita ce ƙungiyar da mahaifin Temujin ya so ya sa Temujin ya je ya zaɓi mata lokacin da yana ƙarami, wanda ya ƙi. Bayan labari ya iske shi, Temujin ya je wurin Jamuka, wato tsohon abokinsa na yarinta, wanda shi ma yana mulkin ƙungiyar mahaifinsa yanzu. Ya je neman taimakon mayaƙa, inda Jamuka ya amince. Ya ɗauke su 'yan tsirarin watanni suna ta shirye-shirye da tattaro kan dakaru daga ɓangarori daban-daban. Sun haɗa kan dakaru sama da 5,000. Sannan suka nufi ƙwato Borte tare da halaka ƙungiyar da suka ɗauke ta. Sun kai farmakin bazata wa wannan ƙungiyar kuma sun shafe su. Daga nan ne suka shiga duban matar tasa. Abin takaici, sun tsince ta a tsakiyar tantin ƙungiyar a galabaice bayan fuskantar wahala da fyaɗe da ta yi a wurinsu wa tsawon wannan lokacin. Bayan komawarsu gida, Borte ta haihu, amma a wannan lokacin mutane suna ta raɗe-raɗin cewa ba ɗan Temujin ba ne, amma Temujin ya ce ɗan shi ne, saboda haka babu wanda ya isa ya ce ba haka ba. Daga nan Temujin ya ci gaba da gina ƙarfin shi tsakanin ƙungiyoyi, inda burin shi shine ya haɗe duka ƙungiyoyin a zama ɗaya. A nan ne ya haɗa hannu da tsohon abokinsa, wato Jamuka, inda suka kafa ƙungiyar da tafi ƙarfi a wannan lokacin. Temujin da Jamuka suka zama 'yan uwa tamkar mahaifiyarsu ɗaya, inda suka dawo zama, cin abinci da dai yin abubuwa da yawa tare. Wannan ya sa mutane da yawa suka fara nuna kishi akan Jamuka, inda aka fara yaɗa ƙananan maganganu da munafurce-munafurce akan abotarsu sabida a raba su. A shekara ta 185, haɗin gwiwar dakarun Temujin da na Jamuka sun nufi wani yanki. Suna tsaka da tafiya, sai Jamuka ya ba wa sojojinsa umarnin a tsaya a yada zango, inda ya tura wa Temujin saƙo su ma su tsaya a huta. Amma Temujin ya yi burus da maganar shi, ya kaɗa kai ya ci gaba da tafiya. Sai dai ba iya dakarun Temujin ba ne suka ci gaba da tafiya, har da ma mafi yawan dakarun Jamuka sun ƙi bin umarnin Jamuka, inda suka bi Temujin. Faruwar hakan ya yi tasiri matuƙa wajen raba kan abokan takarsu. Daga nan ne Temujin ya zamto shugaba wanda ya fi yawan mabiya a tsakanin ƙungiyoyin Mongolia. Ƙananan ƙungiyoyi da yawa sun jone da ƙungiyar Temujin saboda maslaharsu, wanda suka ƙi haɗewa kuma aka tilasta musu da ƙarfi. Yayin da ƙungiyar shi take ƙara girma, sai ya zamto buƙatar abinci shi ma na ƙaruwa. Hakan ne yasa Temujin ya ci gaba da kai hari ga wasu ƙananun ƙungiyoyi, ana ƙwace kadarorinsu da abincinsu, ragowar mutanen da suka rage kuma su haɗe da ƙungiyar shi. Duk da cewa ba a cika samun ragowar mutane a duk inda ya kai hari ba. Yayin da Temujin ya cika shekara 20, jarumtarsa ta ƙara ƙaruwa, ya zama da sunansa ya shahara a duk faɗin nahiyar, sai ya zamto duk garin da ya nufa yakan farmaki garin ne ba su yi zato ba su yi tsammani ba, kuma ya hallaka su kafin su ankare cikin tsananin sauri da zafin nama, kamar an yi ruwan sama an ɗauke a lokaci guda. Sai dai kawai bayan ƙura ta lafa a ga jini a ƙasa a malale da gawarwaki kwance, kai ka ce mutuwa ce ta gifta ta wurin. Sabida haka ne maƙiyan shi da yawa suke miƙa wuya ba tare da sun yi faɗa da shi ba tun kafin ya tunkare su. Dalilin wannan ne yasa ƙungiyar Temujin ya ƙara faɗaɗa ta yadda duk faɗin ƙasar babu wata ƙungiyar da ta kai tashi girma. Amma hakan bai sa ta zama daular Mongolia ba, saboda akwai wasu tsirarun ƙungiyoyin da ba sa ƙarƙashinsa. Mafi shahara a cikinsu shine ƙungiyar tsohon abokin shi, wato Jamuka, wanda ya zama babban abokin hamayyarsa yanzu. Duk da kasancewar tsamar da take tsakaninsu, ba a taɓa samun rikici tsakaninsu ba, har zuwa wani lokaci da rikici ya ɓalle tsakanin dakarun Temujin da na Jamuka akan wata iyaka. A nan ne aka yi wani ɗauki ba daɗi a inda mutanen Temujin suka yi galaba akan mutanen Jamuka, inda suka kashe mutum ɗaya daga cikin dakarun Jamuka. Faruwar hakan ne ya harzuka Jamuka, ya kai hari ga ɗaya daga cikin sansanin Temujin mafi girma, inda ya kashe dubunnan sojoji kuma ya kame shugabanni 70 da ke ƙarƙashin Temujin. Ya tafi da su sansaninsa, ya sa aka yi ta azabtar da su ta hanyar tafasa su da ruwan zafi har suka mutu. Wannan cin mutuncin ya ba wa Temujin mamaki sosai, saboda a tunaninsa sojojinsa sun shirya fuskantar kowace irin runduna. Sai dai kash, ashe abin ba haka ba ne.
Wannan ce ta sa ya duƙufa wajen horar da dakarunsa ta hanyar ƙirƙiro da sabbin dabarun yaƙi wanda suka haɗa da yin amfani da hayaƙi domin isar da saƙo zuwa ga sojojinsa ko da ana tsakiyar yaƙi. Wannan ya ba shi damar iya canja dabarun yaƙin shi a tsakiyar yaƙi da kuma amfani da ganga, wasu lokutan har da tuta, don isar da umarni. Bayan samun dogon horon da suka yi, hakan ya sa sun zama zaratan jarumai ga juriya ta musamman. Sun sami tsatsauran horo akan salon yaƙi daban-daban. Abu mafi tsoro a tattare da su shine kowane badakare yana da ƙwarewa wajen sarrafa makamin yaƙi iri daban-daban, irin su mashi, kubba, gatari, kwari da baka, garkuwa, game da iya mugun gudu akan doki duk a lokaci guda, kai ka ce ifriti ne. Kuma wani abun burgewa a tattare da su shine suna da tsananin biyayya ga shugabansu. Saboda haka duk garin da ya nufa da yaƙi, yakan afka musu ne kwatsam ba zato ba tsammani, sai dai su ji sautin kofato mai jijjiga ƙasa ya tunkaro su. Jim kaɗan sai dai su ji sara da suka ya yamutse, haɗe da sauti da ihu da sautin dawakai. Kafin su ankare, ya halaka su cikin sauri da zafin nama a cikin daƙiƙa kaɗan. Temujin yana da salon yaƙi na daban, domin baya aika saƙon yaƙi ga abokan gaba, sai dai kawai ya yi musu dirar mikiya. Kuma duk wata runduna daga cikin rundunoninsa na tafe da nata ma'adanan abinci da kuma kayan samar da tanadi da ke bin su ko'ina, tare da likitoci da kuma malaman addini. Tun daga nan labarin Temujin da sojojinsa ya yaɗa faɗin Asiya. Sanadiyar haka ne Qing Empire na China suka gayyace shi sai da ya yi musu maganin Tatars ɗin da suka addabe su. In za ku tuna, Tatars su ne ƙungiyar da suka yi sanadiyar mutuwar mahaifin shi. Sai Temujin ya yi na'am ga buƙatar su, ya yi amfani da wannan damar saboda ya fara yaƙi a ƙasashen ƙetaren Mongolia da kuma ya ɗau fansa akan mutuwar mahaifin shi. Temujin da sojojinsa sun halakar da ƙungiyar Tatars da dukkanin ilahirin sojojinta. Kwatsam sai ya samu labarin cewa tsohon abokin shi Jamuka ya farmaki ɗaya daga cikin manyan sansaninsa da ke gida a Mongolia. Sai dai wannan karan Temujin ya ƙudiri niyyar mai da martani ta hanyar kai mai farmakin bazata. Temujin ya yaƙi ƙungiyar Jamuka, inda yake kar da su duk lokacin da suka haɗu a filin yaƙi. Kafin Jamuka ya ankare, Temujin ya halaka ilahirin sojojin Jamuka, a inda ƙalilan ne suka rage a wannan lokacin. A wannan lokacin ne kai da Jamuka ya fara guje-guje domin neman tsira daga farmakin Temujin. A yayin da yake guje-gujen neman mafaka, ya samu taimakon neman mafaka daga wurin ƙabilar Naiman, inda ya nema taimakon su, kuma suka taimaka mai. Ƙabilar nan ita ma tana da ƙarfi sosai a wannan lokacin. Da labarin cewa ƙabilar Naiman ta taimaka wa Jamuka ya ƙarasa wurin Temujin, nan take ya tura runduna da kimanin dakaru 80,000 su yaƙi kabilar Naiman, kuma sun yi nasarar halakar da kabilar Naiman ɗin, amma kuma ba su yi nasarar damƙe Jamuka ba, inda ya silale. Bayan silalewarsa, ya faɗa a hannun wasu mutane mazauna saman dutse, a inda ya nemi taimakon su su ɓoye shi. Amma da yake suna jin tsoron Temujin, sai suka ɗaure Jamuka suka kai shi wajen sansanin Temujin. Sai dai kuma duk abin da suka yi, hakan bai sa sun tsira ba, saboda Temujin ya saka a yanka su duka saboda ba su da amana. Abin mamaki, duk da kasancewar hakan, Temujin ya ce ya yafe wa Jamuka, inda ya ce wa Jamuka ya yafe mai wa duk abubuwan da ya yi. Amma Jamuka bai karɓi tayin da Temujin ya yi mai na bashi daman ci gaba da rayuwa ba, inda Jamuka ya ce baya so, inda har ya roƙi Temujin da cewa a kashe shi. Temujin ya amince, kuma ya bada umarnin a saka tsohon abokinsa a cikin kafet a kashe shi ta hanyar shaƙewa. A tarihin Genghis Khan ko kuma Temujin a yanzu haka, wannan lokacin ne kaɗai aka ga alamun cewa yana da tausayi, inda ya kasa kallon mutuwar tsohon abokin shi. Bayan halakar da Naimans da Genghis ya yi da kuma kashe Jamuka, Genghis ya zamto shugaba mafi ƙarfi a Mongolia, inda yake jagorantar mutane sama da miliyan 2. Amma duka wannan ƙarfin bai ishi Temujin ba, kuma akwai wuraren da ba sa ƙarƙashin mulkinsa a Mongolia, musamman gabashi da kuma kudancin ƙasar. A nan ne Temujin ya fara bin duka wuraren nan. A watanni kaɗan ya mamaye Mongolia gaba ɗaya, inda yake kasancewa shine yake jagorantar dakarunsa duk lokacin da za su farmaki wasu, saboda ya bada umarni kuma ya kula da mamaye ƙasar da kansa. Amma abu mafi birgewa da Temujin a wannan lokacin shine ta yadda ya haɗa sojoji daga ƙungiyoyi da daman sun kasance sun tsani juna a wuri ɗaya, suke faɗa tare ba tare da sun yi faɗa tsakaninsu ba. Temujin ya zaɓi generals ne masu iya kula da sojojin sosai. Bayan fafatawa da kuma samun nasarori da kuma ƙarfi da tasiri da Temujin ya yi, a shekara ta 1206 mutanen Mongol suka naɗa wa Temujin sunan Genghis Khan, wato shugaba mafi girma. A littafin Secret History of the Mongols, daga cikin kalaman mabiyan Genghis sun ce, "Za mu sanya ka matsayin shugabanmu, shugaba mafi girma."
Za mu jefa kanmu kamar walƙiya a kan maƙiyanka. Za mu baka mafi kyawun 'yan mata daga abokan gaba. Idan muka bijire maka, ka raba mu da tumakanmu da matanmu da 'ya'yanmu, ka kuma jefar da kawunanmu a sahara. Wannan shine yadda aka samar da Genghis Khan. Daga nan ne kuma zai ɗau yaƙe-yaƙen nashi zuwa wajen Mongolia.